Mijin Buzuwa kashi na 48. Alhamdulillah. Jin maganan kuɗi ne da ya shigo zancen, Nafisa ta washe baki tare da faɗin, "Yanzu kika kawo magana, madam. Ni ban kawo wannan a raina ba. Ina ɗan banzan hauka kamar yadda yake kira na da shi." Madam ta ce, "Kin fahimce ni ko? Ai mutumiyar taki ba ƙaramin shiri za mu yi wa shegiya ba, sai ta rena kanta, domin kuwa za ta san bata da wayo." Madam, na tsani wannan yarinya a rayuwata, ban taɓa ɗauka Samad zai ga wata ƴa mace har ya so ta rikita shi haka ba. Madam ta ce, "Ki duba mana ki gani. Me na rasa a jikina, madam, wanda har ya sa Samad zai yi aure?" Madam ta ce, "Ikon Allah, kin san halin namiji fa, Nafisa, balle shi da iyayen shi ba suka ba da tasu gudumawa ga auren nan. Baki ga sai da suka darje suka zaɓo mishi mai zubi irin naki ba, yadda zai iya ruɗewa a kanta ya barki? Ba su san wasa suke da mu ba, jin mu kawai suke, ba su san sharrin mu ya wuce haka ba. To zan iya cewa gara ma da yayi maki ita a halin yanzu, ba sai daga baya ba girma ya gama kama ki, baki da mamora, sai kawai ya ƙyale ki. Ai babu auren nakasa ga mace kamar sai lokacin da girma ya zo mata, ya gama girma ya gama kama ta, a auro miki kishiya yarinya da za ta zo tana haihuwa, kina kallonta tana miki abin da ta ga dama. Ba don kin yi ma 'yar iska wannan ba, da ba kaɗan kaɗan ba, da yanzu tana dab da haka, da ta ƙunshi ciki a gaba." To wannan takaitacce kenan. Da sauri Nafisa ta ciɓe zancen da cewa, "Lallai a ranar da sai kun ɗaure ni, domin ban san inda zan sa raina ba in na ganta da ciki. Shi yasa ma hakan ma 'yan iska ban sake bi ta kan shi ba. Dalili kenan wallahi shine daidai, domin gudun ɓacin rana ki zo ba ki ga haka a zo a samu akasi ya haye kan 'yar iska ta zo ta ɗauki ciki, asirin mu ya tono. Ina, ai ba zan ma yarda hakan ya faru a nan tsakanin su ba, sai dai gani da hange, ba dai wannan ba, domin na san ba zai yiwu ba. Dan a haka yake lallaɓa shegiya dan kada ta tona mishi asiri, mutuncin shi ya zube, a gane shi ɗin mace sai a gare ta. Kin ga kenan. Amma yanzu ya kamata fa ki duba tukunna, dan ba wai za ki tsaya akan hakan wai abin yana aiki ba ne, ke kuma ba haka ba, abu ashe a zo ba daidai ba ne. Zan duba shi yau ɗin nan idan na je gida, amma idan na inda na ajiye shi ban yi tsammanin wani ma zai iya ganin shi ba. Haka zalika kuma kwalban ɗin ɗan Agadas ne, ban ga wani tasirin da zai iya fasa wannan kwalban ba, ko da kwana nawa ne zai yi. Ɗan iskan kamar ya san abin da na sa ranan suka ƙi kwana a ɗakin, suka je ɗakin ta suka kwana, shi yasa ma nake faɗa miki. Da shiri shegiyan yarinyar ta shigo miki, kin ƙi yadda." Sun daɗe suna magana, daga ƙarshe dai inda ta yadda ta shawaran madan, inda ta haƙura sai ta haihu kafin su yi wani yunƙuri a kaina da ni da mai gida. Wannan takaitacce kenan. A ɗaya gefe na labarin namu ko ɓangaren Khadija, tunda na yi sallah na kasance a kwance akan kafet na masallaci, ina jin daɗin wannan wurin yadda yake ratsa ni a hankali yanayinsa. Maryam da ta idar da sallah ta juyo gare ni tana faɗin, "Yau dai yaya dai, madam?" Na ce, "Kai Allah Maryam, wani irin bacci ne nake ji ba kaɗan ba, ga mugun kasalan da nake ji yau kam. Ko za mu leƙa Anti Salbiya ne ko za mu fasa leƙa ta ne? Mu bari sai dai in ɗan ƙara hutawa. Gashi kuma yau ina son na yi attending na last lecture ɗin nan wallahi." Tashi muka yi muka shige lecture ɗin nan kuwa muka ga yana fita, muka fita gidan Anti Salbiya domin jin ƙaruwan da za mu samu a gurinta. A gidanta ma a kwance nake ina sauraron bayanin da take mini akan kwalliya da yadda zan dinga shiga da fice, da kuma kowane lokaci da kayan da ya kamata in sa ma kowane irin lokaci da yanayin shigarsa, lokacin zafi, lokacin sanyi, lokacin da oga yake gida da lokacin da baya gida. Ta juyo gare ni tare da faɗin, "Idan kika kula da wannan lokuta ɗin, in za ki ci galaba akan kishiyarki sosai, domin kuwa kowane irin lokaci da kayan da ya kamata, suna da kalar tufafin da suke jin daɗin sakawa a kowane irin lokaci. Idan kika fahimci hakan za ki ji daɗi. Kin ga kenan matan ƙasar nan namu na ƙasar Hausa, su kuwa shiga suke yi kawai ba tare da sun wani yanayi ba. Da zaran shiga ya ɗauki jikinku, shikenan, ba za ku dogara da yanayin kaya da kuma yanayin lokaci da kuma yanayin al'adanku ba. A'a, kin ga kuma a halin yanzu wannan kuskuren ku ne.
Su ma mazan da kika gan su nan, abin da yake ƙara ingiza su a gun wasu 'yan mata na wajen kenan. Yanayin shigan da suke yi ne wadda mafi akasari yake jan hankalinsu. Wasu za ki ga ƙirjinsu ne yake jan hankalinsu, yayin da wasu kuma yanayin jikinsu, wasu kuma mazaunansu, kowa dai da abin da yake ba shi sha'awa. Kin ga kenan sai ki yi ƙoƙari ke ma ki ƙirƙiro naki salon idan kika fahimci abin da mijinki ya fi so a jikin mace. Yanzu dai ko a nan idan kika yi nutsu za ki fahimci mun samu babban mafita a kanta, ko kuma mu ce makami. Hakan ne kaɗai za mu yi. Sannan ta juyo gare mu, anti Salbiya ta juyo tare da gyara, ta juyo gare mu inda ta gama da wannan, ta ce to sai batun gyaran muhalli. Idan ya zo batun gyaran muhalli, koyaushe muhallinki tsaf tsaf, fes fes, ƙalƙal. Haka zalika idan so samu ne ma a samu turaren ɗaki wadda koyaushe ɗakin ki zai kasance cikin ƙamshi. Wannan wani abu ne na daban, wani sirri ne babba. Ina mai tabbatar miki a duk lokacin da ya shigo zai ji ƙamshi yana tunkaran shi, ƙamshin da zai riƙa shaƙa a wannan ɓangaren, hakan zai ƙara sa shi nishaɗi, musamman ma idan ya kasance ɗaya abokin zaman taki ba ta haka. Abu na gaba kuma batun abinci. Idan ya zama na kina kula kin iya abincin da zai ci ya samu nutsuwa da armashi, to lallai za ki ji daɗi. Ko da ba ku da wadata, akwai yanayin da za ki yi abin da za ku yi daidai ruwa daidai tsaki. Haka zalika so samu kuma ki riƙa canzawa, kar ya zama na lokaci kullum abu ɗaya abu ɗaya abu ɗaya. A ɗan riƙa samun sauyi, to za ki ga za a samu abin da ake so. Ko da misali indomie, taliya da ɗaya ɗan sauran abubuwa masu sauƙi ne. Ke ko shi mijin naki yana buƙatar abin da yake so da kuma gyara daga gare ki. Haka zalika wani abin ba fa wai sai miji ya yi miki ba. Haka kuma shi karan kanshi kar ki bar shi, ki rinƙa kula da abubuwan da ke kike buƙata ki gansu a gyaren da kanki, kamar kula da ƙananan tufafinsa irin su underwears ɗinsa da dai sauran abubuwa na amfani irin su takalmansa da tufafin jiki. Har shi karan kanshi zaki kula da shi, ba wai sai abubuwan shi ba. Wani amai ne da ya taso mini, na tashi da gudu ina toshe bakina, na nufi toilet ɗin da ke falo. Ban yi wani abin kirki ba na dawo, idanuwa na sun yi luhu-luhu sun zaro, idonsu ya dawo kaina. Ikon Allah, anya amarya baki harbu ba kuwa wannan irin amai haka? Na ce anti, rashin karyawan da ban yi ba ne kawai ya jawo mini hakan ɗin, kuma ina ga kaman ulcer yake son kawo mini. Dariya anti Salbiya ta yi tare da faɗin, lallai kan ulcer mai tushe kenan ya samu. To yanzu barin bar ku, ku je gida ku huta, kina buƙatan hutu a tare da ke, domin wannan ulcer naki hutu yake so. Domin kuwa tun shigowanku gidan nan na fahimce ki. Shikenan, ki daure dai kawai ki adana wannan sirrin, idan so samu ne kawai kar ki bari idan ya fito a jikinki sai a gani. Domin shi ciki kamar hasken rana haka yake haskowa, idan ya tashi fitowa babu abin da yake ɓoye shi. Ko mijinki kar ki bari ya gani ya sani, sai dai ya gani da idonsa. Wasu mazan yawan ɗoki ne da su wadda zai sa su jawo wa mace matsala akan sauran al'umma, ba sai kishiya kaɗai ne take da haka ba, wasu ma suna da wani mugun nufin su. Idan baki yayi yawa sai ki ga abu yana ta lalacewa, yana zuwa da matsala. Domin baka san bakin wani ba, bakin wani guba ne, bakin wani dafi ne, bakin wani ba shi da kyau. Mu kula da wannan. Babu komai anti, yanzu hasashen ku ne kuke hakan ɗin ba. Ni dai babu wani abu a tare da ni, amma zan dai kula yadda kuka ce ɗin. Hakan ya faru. Maryam bata samu bakin magana ba sai kallo na da take. Mun bar gidan ɗin kuwa. Ganin bana jin daɗi ne yasa ta biyo ni gida, tun da dai na ce ba ni ce da girki ba, za mu huta a zaune a falo inda ya kira layi na. Na kai hannu da ƙyar na ɗauki wayan, yake tambaya na, mun gama lecture ɗin ne a zo a ɗauke ni? Na amsa mai da ƙyar, ni fa gani na dawo gida, bana jin daɗin jikina. Yanda ya ji muryana ne da sauri ya fara tambayar me ke damun ki ne. Nace ina ga ulcer ne yake son kama ni. Dama na san haka zai iya faruwa ai. Na faɗa miki ki rinƙa cin abinci kin ki, ban san me yasa ba ki son cin abinci ba. Ka yi haƙuri, ba fa rashin cin abinci ba ne. Ulcer fa ciwo ne, babu wani batun wai a ce wai ulcer ciwo na rashin cin abinci ne. Wallahi ulcer cuta ne, ba wani batun wai rashin cin abinci. Maryam ta kawo ni gida, tana tare da ni. Ok, to shikenan, gaskiya Maryam ta kyauta. Yanzu Ta ɗan sama miki abin da zaki ci, zan zo sai zo miki da maganin ulcer ki sha kafin mu san me za mu yi. Okay, bye bye, take care, na gode. Ya kashe waya. Maryam tana zaune inda ta zura min ido tana kallo na, ta ce da ni, "Kar ki sha magani Khadija, a zo ana magani daban, cuta daban." Na fara nazarin wani abu. Maryam, ki bar wannan zancen. Ina ni ina ciki, ina abin yake, yaushe ma aka yi? Haba dan Allah, abin zai min yawa. Ok, wato kina so ki ce min planning kike akan hakan? Akan me zan yi planning, Maryam? Dan cikin wai na ma san ke ba zan ma yi ciki yanzu ba fa. Shikenan, babu damuwa, mu bar zancen. Kafin ya dawo sai da ya min kira ya fi uku tare da tambaya, har yanzu Maryam tana tare da ke ko kuma na zo? Na ce a'a, tana nan, za ma ta taya ni kwana. Warin tafarnuwa nake ji har cikin ɓangare na wadda ake girki da shi daga ɓangaren Nafisa. Hakan ya sa kuwa zuciya na ya fara tashi, dole na miƙe na wuce ina cewa Maryam, dan Allah mu je ciki. Sai dai ban faɗa mata mai ke damuna ba. Inda na je ciki na yi sallah, na haye gado na kwanta. Bai shigo wurin ba sai da daddare zo inda ya ganni ya baje a ɗakin. Ina kwance, Maryam tana karatu. Ya shigo, gaisuwa kawai suka yi da Maryam tare da tambaya na ya jiki. Ta ce da sauƙi, ulsa ai ya faɗa mata tun ɗazu bacci ta faɗa mishi bacci kawai nake. Wurin gadon ya nufa. Maryam ta miƙe ta fice daga ɗakin ɗin inda ya zo ya zauna kusa da ni. Na farka ina kallon shi, na yi murmushi tare da faɗin sannu da dawowa. Ya zauna tare da faɗin ya jikin naki? Da sauƙi, na bashi amsa. Ya kai hannun shi zuwa saman wuyana da kaina, ya miƙo mini magani masu tsada masu kyau na ulsa. Na karɓa tare da faɗin na gode sosai. Me kika ci yanzu? Ya tambaye ni tare da cewar ti kawai na sha. Cikin wani irin kallo da yake min ya ce, me zaki ci a samo miki yanzu? Sai dai Maryam in tana buƙata, amma ni a ƙoshe nake. Ba zai yiwu ba fa. Ya miƙe tare da faɗin bari ina zuwa yanzun nan. Kada fa ku rufe ƙofa, ku jira ni in dawo. Na ce to, a dawo lafiya. Ya fita. Falon na tashi na dawo inda na samu Maryam bata nan, ashe tana ɗakinta ta kwanta, wadda idan yana nan nan ɗakin take kwana wani lokaci. Hiran Anti Salbiya muka ɗauko da take faɗa min. Na ji maganar mamaki ne, wato dai ita mace ce da mace dai a rayuwarta, wato kwata-kwata dama da bauta aka santa a rayuwarta. Da zaran an ɗaura wa mace aure, to baki da wani sauran yanci ko kuma isasshen lokacin kanki, sai dai na bautan mijinki. Khadija, in dai ta wannan fannin ne, in kin yi ƙoƙari kam dai ba za a ce baki ba. Ni da nake tare da ke na san kina ƙoƙari gaskiya, sai dai ba za a ɗauke ki a fannin jarumai ba, za dai a saki a ƙaramar jaruma, domin kuwa ko zaman gidan nan ma sai mutum ya shirya. Kin ga kenan ko nan za a ce kin yi jarumtaka, amma ta ɗaya ɓangaren kan dai baki ba. Ke kina gani na a zaune babu abin da ya dame ni, kina wani maganan ki. Murmushi ne na ce to Maryam, yaya zan yi? Ai abin da ya fi ƙarfin ka sai ido. Haka ne kam. Mun kusan awa 2 da wani abu inda ya shigo ɗauke da ledodi a hannunsa ya miƙo min tare da faɗi, da Allah ki ciki sha magani. Maryam, ki tabbatar da ta sha magani kafin ta kwanta, na santa da tsoron magani. Zan sha. Ya ɗan lakace min hanci na tare da faɗin to raguwa. Yadda kika yi magana kan tamkar menene kin yi magana ma yanzu saboda ciwon nan ne. Na ce yau dai kan kai ka sani, amma ni dai na daɗe, ni kaɗai na san me nake ji tun da ya daɗe yana damuna. Ya ce kai, asibiti zan kai ki gobe kawai ma, ba wani batun maganin nan. Yanzu ma ina ga damun tafi kawai. Na ga dai kamar dare yayi ne. Ya fita yana duba agogonsa tare da cewar mu bari dai sai goben, sai da safe. Inda muka rabu da fatan Allah ya sanya alkhairi. Ya miƙe, na miƙe na bi bayan shi domin rufe ƙofa. Maryam ta nufi kicin. Bai fice daga ɗakin ba sai da ya mammatse ni. Ina zillewa na samu da ƙyar na samu da dabara ya fita, na rufe ƙofa na ina dariya. Wannan takaitacce kenan. A ɓangaren ta ko tun da ta dawo daga inda ta je, tana zaune a falo tare da tambayan su abubuwan gidan kamar yadda take musu. Hankalinta ya koma kan abin da take son aiwatarwa ne. Ta miƙe ta ɓangaren ta tare da cewar ba na son damuwa. Sun san idan ta faɗi haka tana son keɓewa ne. Ta shige ɗakinta, ta rufe ƙofa, ta ɗago gado, ta jawo roban da ta saka a ƙarƙashin gadon nan. Yana nan a yanda ta ajiye shi a wannan ɗan kwalban ɗin kuwa.
Sai dai yayi wani abu kamar hunhuna, ya sha muke, ya bushe sosai, ba yadda ta saba ganin shi ba. Ganin shi a hakan ne yasa ta san ɗaurin da ta yi masa yana nan yana aiki kenan a kanmu kenan, inda ta sauke wani shu'umin murmushi ita dai a ɗakin ita kaɗanta. Ta mayar da shi da kyau bayan ta kakkaɓe shi, ta kakkaɓe abin da ta saba yi ne, ta dube shi ta ajiye tare da faɗin a zuciyarta, "Shegiya dangin makwaɗaita, to a haka zaki ƙare a gidan nan. Na fi kuma na fi mafita ga abin da nake so. Ba zan zauna ina kallon ki ki zo ki min kutse a gida ba in ki yadda kike so. Haba, ba zai yiwu ba, ni kaɗai zan yi hakan, sai kin bar min gida, yar iskar yarinya kawai." Gyara kwanciya ta yi haɗi da jan tsaki. Duk da abin da sama ɗin yake mata akan wannan yarinyar, ji take kamar ta shaƙi yar banza ta huta kawai. Lallai ya zamo dole a yau ɗin nan su kasance a tare da Samad, ba za ta tsaya har wani lokaci kuma mai nisa ba, kuma ba za ta bi dokar likita ba. Can kuwa ita da ko haihuwa ta yi, da zaran an yi suna take liƙe wa mijinta, to me kuma za ta tsaya wani bin sharuɗan banza da wani ƙato kafa mata, in ban da wannan 'yar banzar yarinyar da ta yi mata shingen bazata a rayuwar Samad har ake wani raba kwana da ita take biye musu? Ya ma za a yi ta sai ta yi haƙuri da shi? Yanzu ma ta san dan yakan yi wasanni da yarinyar ne, amma ba dai a kai ga ciki har can ba. Kuma hakan ɗin ma ba gamsuwa ba ne zai yi, tunda dai ta san ta gama ɗaure shi ta ko'ina. Don har yanzu idan sun yi faɗa yakan dawo ya lashe ta, ya lallashe ta su koma daidai. Inda ta sauke murmushi tare da gyara kwanciyanta, ta san babu wata ƴa mace da za ta shigo rayuwar shi ya gamsu da ita in dai ba Nafisan shi ba. Ita kuwa suna nan dai tana jin shiru. A hankali dai ta duba, tana so ta ji dumus cikin akawun ɗinta. Komai ma zai iya yiwuwa za ta yi wa Samad domin a zauna lafiya. Ba za ta taɓa yarda wata ta ƙwace mata wannan dama da take da shi ba. A haka ta wuni tana nan a kwance, wani shiri ba ta yi ba, domin kuwa a daren yau tana so ta kasance tare da shi saboda ta yi kewan shi. Da daddare bayan ya dawo ne ya kai mana drinks da sauran abubuwa, mun yi sai da safe da shi. A kwance ya same ta tana waya a cikin yaren su, inda ya fahimci da mutanen su take waya a lokacin, wanda idan tana ta fara wannan waya ba kasafai take ajiyewa ba. Don haka ya ajiye mata ledodi, yana shirin juyawa ya fita. Ta katse waya tare da faɗin, "Ina kuma zaka je again?" Ya ce, "Ɗaki na zan koma in kwanta mana, ga abin taɓawa nan na shigo miki da su." Ya juya zai fice daga ɗakin. "Amma dai ka san yau a nan zaka kwana dai ko?" Wani kallo ya mata kafin ya ce, "Kin manta cewa kin kashe wannan ranar ɗin da na kwana a ɗakin Dida? To ai babu wani dalili." "Me kake nufi da faɗan hakan ɗin? Amma kuma ni dai ka san dalilin kwanan nan a nan da za ka yi yanzu ko? Ai kai akan matsala ne." "Wani matsala kuma?" "Ai babu wani abu. Da zaran kin samu lafiya sai ki hauro sama, tunda dai har yanzu kina iya haurawa ki je ki yi masifa zuwa a can. To za ki iya zuwa ki haura ki kwana. Zuwa wurina ne ba za ki iya zuwa ba, amma masifa kina zuwa ki." "Ban gane inda maganar ka ya dosa ba fa. Kana nufin kenan domin na haura ranar shi kenan ina da ƙarfin haurawa ko yaushe?" "Wannan maganar haka yake har zuciyana. Ba zan zauna in tauye wa yarinyar mutane haƙƙinta ko yaushe a kanki ba." "Wani irin haƙƙi take da shi a kanka? Dan kun kwana da ita ɗaki ɗaya, wani abin take iya tsinana maka ko za ka tsinana mata? Bayan fitinar da ta shigo mana da shi gida, tana ƙoƙarin mai da kai mace mara amfani ga matarka." Wani irin kallon mamaki ya mata, baki buɗe zai magana sai ya fasa, saboda abin da zai faɗi ɗin, abin da ta faɗi ɗin kai ya girgiza shi. Ya girgiza kai ya juya kawai. Ta ce, "Da kai fa nake magana." Ya ce, "Na ji ai, kuma ke ma na san kin ji abin da na faɗa. Don haka ya rage gare ki. Dole ne na tsare haƙƙin kowace daga cikin matana. Tun da dai kai ka riga ka zamo ɗan son mace daɗi ko, to ta kowane hanya ne ko ma ya ne kuwa za ka san lallai ko ba za ka taɓa jin ɗanɗanonta ba har ta gaji ta fice daga gidan nan. Ba zai yiwu ba." Ya ce, "Da kyau, kin yi ƙoƙari akan hakan tunda har kika iya ƙulla sharri haka. Shi yasa kuwa na ga kike ta faɗan hakan a kowane lokaci. Ashe dai kenan aikin ki ne ƙulla makirci da sharri. To ko ma menene dai, haka na ganta kuma haka nake santa.
Ko ba na iya tsinana mata komai dai, zama da ita daren dan ba zan taɓa rabuwa da ita ba, ko ba zan more ta ba. Balle kuma ina morewa ta wannan fannin ma, tunda zumanta da daɗi. Me kake nufi? Zaro ido waje ta yi tare da cewar a'a, na kwana da ita mana, ina kuma jin daddaɗan ƙamshin jikinta. Tana gyara min ɗakina, tana min komai, ga laushin jiki, ko ba komai ai wannan ɗin ma ina moranta. Ga girki mai daɗi, ga ladabi, ga biyayya. Abadan Allah, a wurinta nake samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Ta san ya kamata, ta san girmama na gaba. A wannan halin kike so in bar ta? Ai ko ba ta min wani abu dole in zauna da ita saboda wannan halin. Ke ma yana da kyau ki mata adalci, ki mana adalci wadda ke san baki san shi ba a rayuwarki, baki san ya kamata ba. Ke ma da za ki daure ku haɗa kai da ita, da kin ji daɗi. Za ki ƙaru da abubuwa da dama daga ni'imomin da Allah ya mata. Kai Samad ta kira sunan shi da ƙarfi tare da faɗin a gabana kake lissafo min waɗannan abubuwan da kake ji a kan kishiyata? To maganan nan ya ƙare haka. Yanzu yanzu ba na buƙatar shi. Kamar in shaƙiyar iska in kashe yarinya ma ta mutu kowa ya huta ne, shegiya ɗiyar makwaɗaita mayu. Wani murmushi ya yi tare da faɗin dama ai na faɗa miki in kaɗan daga abin da nake samu a jikinta ne. Idan kuma kina buƙata in zayyano miki wasu sai in ƙara, dan ki ji haushi ne ki gyara halinki, kuma gashi kin ji haushin. Domin kuwa duk wannan abin da na lissafo na Dida ta fi ki komai da komai. Baki da ko ɗaya, baki min ko ɗaya daga cikin abubuwan da take min a matsayina na mijinki wadda zaki min in ji daɗi. Filo ta ɗauka ta jefo shi da shi ya taɓe tare da tuntsire mata da dariya. Tana dube-duben abin da za ta jefe shi da shi yana dariya na samun sa'anta da ya yi, har sai da ya ƙunsa mata haushi da baƙin ciki. Muryan shi ta ji yana faɗin zan zo ɗakin in same muryan ta kai take faɗin zan zo ɗakin in same ka ai kafin da safe, ita kuma ‘yar banza ta na san abin da zan yi akan shegiya. Kafin ta zo ta hana shi hutu, tuni ya sa wa ƙofar shi ya rufe, ya ci gaba da tunani, yana tunani a ran shi a haka ya kwanta tunda ba girki take masa ba, me zai sa ya kwana da ita? Kuma koma menene ai ba abin da zai mata, baya kuma gamsuwa har matuƙa yadda ya kamata, wadda shi yasa kullum ranar girkinta dole sai ya samo wa kansa abin da zai ci, tunda ba girki take ba, ba don ma yanzu da didan da take samu ta masa komai ba. Inda ta je ɗakin nashi kamar yadda ta ce za ta je, haka ta samu a rufe, ta bubbuga ƙofar da ƙarfi tana kiran shi, amma ina ba yadda za a yi, yadda kowa ma zai ji ta. Da fushi ya zo ya buɗe ɗakin, inda tana shiga ta wuce ta fara faɗa akan me zai rufe mata ƙofa tunda ya san za ta zo. Lokacin kuwa ya maƙi kwana a ɗakin, yayin da kuma bai bar ta a wurin ba, da takaici ya ƙara ƙunsa mata, ya ƙara faɗa mata maganganu son ran shi ya fito. Tana zaton ma zai zauna wurin ne, ina shi ma a zaton shi za ta ƙyale shi ne. Allah sarki, yana zaton za ta ƙyale ma wannan karuwan gidan shi ne inda yake. Dariya maganan ya so ya bashi, ya ce yanzu dai bakin zo ba, ko ma menene ai sai ki je ki ta fama, ba sai kin zagi yar mutane a cikin maganganunki ba. Hararen shi tai tana kaiwa kwance ta ce idan baka sallami yarinyar nan ba, kai ma ka san ba za ka taɓa samun kwanciyar hankali a gurina ba. Na sani ai. Buɗe ido kawai na tsanin buɗe ido na ga wannan yarinya a gidan nan, kuma ka san ba haka muka yi alkawari da kai tun farko ba. Yace yadda na aure ki mun yi yarjejeniya da ke ne? Ba mu yarjejeniyan ba zan ƙara aure ba, ko kuma mun yi da ke ne? To yanzu ma wata zan ƙaro idan na ga wacce ta yi mini, ita ma na faɗa mata hakan ɗin ta kuma sani. Aure fa kace za ka ƙara again? Ya ce ƙwarai kuwa Nafisa, ina son in gaji mahaifina, na yi koyi da shi da kuma sunnar ma'aiki kamar yadda ya huɗu shi ma. Aure fa za ka ƙara, tofar da yawo, ka tofar da yawunka akan wannan baƙin magana da kai, kul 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 kul, kar ka ƙara. Wannan ma sai ta fita a gidan nan, ina faɗa maka. Kana ɗauka wasa ne. Ya ce kin tabbatar? To ina mai sanar da ke wani abu. Ki tabbatar a ranar da za ta fita daga gidan nan da sunan saki, to ki tabbatar a ranar za ki fita.
Wannan alkawari ne. Shiru tai tana ta bashi baya tare da tunani a ranta. Ya ɗauka ma ta yi bacci ne, sai can ji ta ce, "Wai Samad, me kake nufi ne? Wai me kake samu ne a wurin wannan yarinya? Me ka nema wadda ba ni da shi wadda har kake wani magana? Kina da komai na mata, Nafisa, amma kuma sai aka yi rashin sa'a kina ra'ayin maza. Haka kawai dai akwai ina cikin maza masu ra'ayin abubuwa da dama na hango hakan ɗin. Kin ga kenan dole zan so kasancewa da ita. Ban ga abin da wannan ƙwailar take da shi da zaka kwaso wadda har zaka nuna mini ba. Menene ba ni da shi tukunna? Da quality ɗin da komai. Ba ki da quality ɗin, kina da wani quality na daban dai ke ma am." Haushi maganganun shi suka bata idan ta ji yana faɗan magana a kaina, don haka ta ƙyale shi ba tare da ta yi magana ba. Kwanciya ya kwanta, sai kawai sauke hannun shi ya sauke saukan hannun shi ya je a jikin hannunta kai a jikin shi. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Kin san dai kina kan dokar likita dai ko?" Ta ce, "Likita ai ba Allah ba ne, ko ubana ne da zai kafa min wani doka. Yau na fara ciki ne da za a ce kar in kwana tare da kai kuma kar komai ya faru, da za mu tsaya bin wani dokan shi san mu ki faranta wa ranmu kan abin da muke so. Ni dai tausayinka nake ji tunda na san kana buƙatan hakan. Ka gani na zo da kaina shine kake wani abu, da sai in ƙyale ka da wancan mara mamoriyar ɗin in ga iya gudunka. Sai dai ina gudun ka je wajen wata ne kai abin da ka kasa yi a gida. Ina nan ina da abin a jikina nema, shi yasa kawai na zo gare ka." Sai da suka gama abin da za su yi, yana mamakin ƙarfin hali irin na Nafisa da ba ta iya ɓoye abin da ke zuciyarta ko kaɗan, don fitowa fili take ƙarara ta nuna ita take da hannu akan komai, kuma ba ta shakkan faɗan haka akan abin da ya fuskanta a baya. Yanzu ita a zatanta wai babu abin da ya shiga tsakanin shi da Dida wadda har yake zaune da ita a haka kenan. A haukanta da zafin kishi ne wadda ya hana ta ta kwantar da hankalinta bare ta fahimci komai a haka. Lallai kam. A ɓangaren Khadija ko, bayan mun tashi mun yi sallah kan lokaci, ba mu ƙara kwanciya ba domin neman abin da za mu ci. Tun da na tashi ne da kewan iyayena, inda na kasa ɓoyewa. Na yi wa Maryam magana, ta ce ba kuna waya ba. Na ce kullum, ba dai kullum ba kan, domin Daddy ya kafa min dokan kiransu a koyaushe. Ya ce idan suna son magana da ni za su kira ni. Maryam ta ce, "Kai Daddy, kai Daddy, wallahi ya fito cikin mutanen da lallai kam da ya yi tsanani ba kaɗan ba sosai." Na ce ai ko yanzu ma a cikin mutanen da yake akwai tsanani ba kaɗan ba. Duk dan aure muke, duk da dai aure muke, bai hana Daddy ya kafa mana doka ba, kuma dole mu za mu bi dokan shi. Ina son irin su Daddyn nan naki masu tsayuwa akan ra'ayinsu, amma wannan mazan nan, mazan mu na yanzu, ke dai a yi sha'ani ne, ba wani tsayuwa suke kan maganarsu ba. Kamar kin sani abin da nake tunani kenan akan irin AA, duk da irin tarbiyyar da suke da shi a gidansu da ake bayarwa kam ba kaɗan ba. Ashe ke ma kina wannan tunani? Na ce dole na yi mana Maryam, rayuwa yau da kullum ai sai a hankali, Allah dai ya shige mana gaba kawai. Ta ce AA fa sauƙin kanshi ne ya kai ga har wannan mata ta samu wuri haka. Ba wai fa ta samu matsala wai ta mallake shi yadda kuke tunani ba ne, a'a, yana da sauƙin kai akan iyalin shi ne kawai shi ya saka. Na ce halin banza ne wannan, ba wani sauƙin kai Maryam. Mutum ya yadda da addinin shi da kuma al'adan shi, yana yin abubuwan da ba shi ba ya kama na wasu. To tun da ya yadda da addini da al'adan shi, me zai kama na wasu? Da na ɗauka matsalar Fati ne kawai na ƙin kulawa, sai a yanzu ne nake fahimtar yaya lamarin ya kasance. Nafisa ma ba wani damuwa ya yi da ita ba, iyakan shi da ita ya kama mata hannu ya yi mata wasan da suke ko a tsatsaye ne, ya ce Allah sarki. Kin ga kenan na fahimta yaran da Nafisa ta haifan ma haka ne. Na yi tunani yaran Fatin ne kaɗai baya kulawa. Kin ga kuwa ni ba haka na saba da shi ba, tun da tsakanina da Daddy na, wallahi idan kika gani kuwa yana yin komai ba kaɗan ba tsakanin shi da iyalan shi. Za ki ce ma ba shi ba ne, amma idan lokacin ba na wasa ba an wuce. Sai dai idan ka yi ba daidai ba, to yanzu za ka sha hukuncin da baka taɓa tsammani a gurin shi ba, komai girman ka. Mun karya mun shirya, lokacin da muka gama bai shigo ba. Waya na ɗauka na buga masa, ina sallama ya amsa tare da faɗin, "Dida, kun shirya ne?"
Na amsa da eh, tun ɗazun kai muke jira. Ya ce, "Sorry Dida, yau na makara ne, amma ga ni fitowa, ku bani minti 10." Kallon wayan na na kashe. Maryam da ke jin abin da yake faɗi ta ce, "Yau ko dai buzuwa ta murɗa kambun sarauta ne?" Tsaki na ja na saka wayan a cikin jaka, inda na fito tare da duba time ɗin agogon ɗaki, na ga 8 ya ɗan gota kaɗan. Ban daɗe da ajiye wayan bai sake ƙara, inda na ɗauka daga cikin jaka ina dubawa, sunan shi na gani again. Na ɗauka tare da faɗin, "Hello, hello dear." Ke ba wani dear ba ne, za ki ci abu kazan ubanki in kika ƙara gigin kiran wayan shi idan kin san muna tare da shi. Har waya ma baki da wannan matsayin da kike sake da shi a gidan nan, na gaya miki. Kai, na gaji, na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba kawai. Wato 49 tare suke.